Salamu alaikum wa rahmatullah masu sauraro. Sunana Hamisu Ahmadu, Chairman CRC na mazaɓar Turawa kuma wakilin ɗan majalisar jiha. Injiniya Ahmad Ɗan Gauraka, sadaka maganin masifa, wake ɗan wuri, damuna baki mugunta. Da farko ina godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala da ya kawo ni wannan tasha ta Anad TV domin in miƙa saƙon godiya ga jagoranmu, ubanmu, gatanmu, mai share mana kuka a duk lokacin da muka buƙata. Lallai yanzu na tabbatar da cewa mai ƙaramin ubangida ya wahala. Muna da ubangida na fita kunya. Yau Laraba 2 ga wata muka tsinci kanmu cikin farin ciki. Alhamdulillahi, za mu gode mai girma injiniya. Kwata-kwata kwana 6 da roƙonsa burtsatse a garin Turawa, ya zo yake gina mana sabon burtsatse mai amfani da hasken rana. Muna gode masu, Ubangiji Allah ya saka mana da alkhairi. Wannan ba shine karan farko ba da ya saba mana ayyuka na alkhairi. Dan a lokacin da aka zo aka ce da ni in sanar da shi muna buƙatar burtsatse, na gaya wa da suka zo guri na abin da nauyi da kunya, ganin yadda yake tiritiri da mutane, ga ginin makaranta an yi ko sati ba a yi ba, an gyara burtsatsuka guda uku cikin lokaci, an yi abubuwa na alkhairi. Na ce to, duk da dai wannan burtsatse yana da muhimmanci a ƙaramar a mazaɓar Turawa, amma da an ƙyale injiniya ya huta. Mutane suka ce ai mai yi ne, a daure a sanar da shi. Na sanar da cewa in ranka daɗe, al'ummar Turawa biyu sun taso sun haɗo kwamiti sun kawo kuka, suna buƙatar burtsatse domin wadda ake alfahari da shi ya tsaya. Sun yi iya bakin ƙoƙarin su wajen gyaran shi, amma mai gyaran ya tabbatar musu cewa ya ruta, sai dai a gina wani. To cikin ikon Allah da na gaya mai, na yi mamaki ganin yadda ya tausaya ya jinjina abun, ya ce to shi baya alƙawarin da ba zai cika ba domin dattijo ne. Ya ga ya dace ya faɗa abin da zai yi, ya gaya mun in gaya musu cewa taimakon da zai musu na gaggawa kafin Allah ya kawo burtsatse ya zo ya yi shi, zai ba da tankin ruwa a sa, ya sa tanki ya dinga kawo ruwa, mutane na amfana, a duba da yanayin mu'amala da ake da ruwa a wajejen. Na gaya mutanen nan sun yi farin ciki, sun yi godiya, kuma cikin hukuncin Allah suka ce sun ji daɗi, sun gode, amma abin da zai yiwu shine suna mai ba da shawara da ya yi haƙuri, wannan ɗawainiya za ta yi wa duba da yanayin aikin da yake, a ce tanki ya kawo ya koma, a yi contribution mana, a haɗu da mutanen gari a gina wannan burtsatse saboda muhimmancinsa, zai fi tankin wadatarwa. Ya ce to a shirye yake, duk abin da suka zaɓa, tun da shi mutum ne na mutane, abin da mutane suke so shi ya kamata ya musu. Ya bani umarnin cewa duk sanda aka haɗa contribution ɗin nan a kira shi a gaya mai, zai bada nashi gudunmuwa. So cikin hukuncin Allah ba su dawo ba. Shi da kansa kwana 2 tsakanin kira ce, "Hamisu, mutanen nan har yanzu ba su zo ba." Na ce, "Ranka daɗe, Allah bai kawo su ba." To bayan an yi haka sai Allah ya kawo shi, ya zo ya duba marasa lafiya, ya yi wa mai garinmu murnar biki da ya aure da 'ya'yansa, ya ga kuma ginin da ya mana na makaranta block mai aji biyu. Sannan aka sake roƙarsa burtsatse, cikin kwana 6 ya zo, gashi an zo an yi burtsatse mai inganci, an samu ruwa, falillahi hamdishi. Mu a nan ba abin da za mu ce da injiniya sai dai san barka, domin tun daga 1999 kawo yanzu ba a taɓa ɗan majalisar da yake yin aiki da aike irin mai girma Injiniya Ahmad Ɗan Gauraka, sadaka maganin masifa, wake ɗan wuri, damuna baki mugunta.
Anya anya ko sarki, baka cika zaƙewa da wannan ko da wannan mai gida naka da kake yi ba, duba da kafin ya hau akwai 'yan majalisu da aka yi da dama?
To ita gaskiya guda ɗaya ce, abin da ka gani shi za ka faɗa. Ina faɗan wannan ne tsakanina da Allah, kuma duk mai sauraro idan ya bibiyi ayyukan da injiniya ke ba a mazaɓa ta Turawa ba, a ƙaramar hukumar Ƙaraye da yake wakilta ga baki ɗaya, ina mai tabbatar maka idan ka binkita tun daga 1999 zuwa yanzu, ba a taɓa ɗan majalisa cikin lokaci shekara 2 ya zo ya gabatar da irin wannan aiki da aike ba. Za a ga mutane cikin damuwa, Wani gida ne ba shi da shi, cikin tausayawarsa ya gina masa. Wani bai da lafiya, cikin tausayawarsa ya biya ma kuɗin magani. Har ma lakabi ake mai da Baba Mai Gona Ƙofa. Wannan duk na rage ne tunda abu ne da ya shafi ƙaramar hukuma gaba ɗaya. Idan ka zagaya wani gurin gaba za ka ji sunayensa. Yanzu idan ka ɗauko littafi za ka iya cika shi da rubutun sunayensa na alkhairin da yake yi wa al'umma. Ina ga wannan ba zaƙewa ba ne, na taƙaita ne akan abin da mutane za su yarda da ni, domin duk wani abubuwan da na faɗa, kamar makaranta da aka gina mana a Turawa A Central Primary, kowa ya je zai gani aiki. Haka burtsatse da aka gudanar a Turawa B, in ka je yanzu za ka gani an samu ruwa. Haka gyaran noma daga can tazara ta Fulani an gyara musu burtsatsuka, an gyara a Mauri, an gyara a firamare, an gyara a Zare. Abubuwa na alkhairi, banda mutane wanda aka tallafawa masu hidiman biki da sauran abubuwa. Wannan ina ga ba cika zakalkalewa ba ne, na dai faɗi iya abin da na sani ne.
To ranka ya daɗe, gashi kana ta faɗo abubuwan da aka yi a Turawa, abubuwan da aka yi a Turawa. Shi wannan mai gidan naka, a iya Turawa ya taƙaice aikin sa ko dai?
Ba iya Turawa ba ne gaskiya. Yi mai girma injiniya aikin shi worldwide ne, ma'ana gaba ɗaya da mazaɓun da yake wakilta, ko ina ka je ana alfahari da shi, domin shi ake kira ba don ruwa ba, ba don gwani ba, da ruwa ya ci mu. Domin daidai yanzu a ƙaramar hukumar Ƙaraye, ba don Injiniya Ahmad Ɗan Gauraka ba, to ba wani ɗan jam'iyyar NNPP da zai fito ya bugi ƙirjin ya ce yana gwamnati. Amma ya share mana wannan kukan, domin a ƙaramar hukumar Ƙaraye ya mana aikin sanata, ya mana aikin ɗan majalisar jiha, yana yi mana aikin rep, sannan yakan taɓa aikin shugaban ƙasa ma, domin wani abubuwan za a ga shugaban ƙasa ne kamata ya yi shi, amma a matsayinsa na ɗan majalisar jiha, abun mamaki sai ka ga ya zo ya yi wannan aikace-aikace.
Na ji kayi maganan cewa yana aikin shugaban ƙasa, yana aikin gwamna, yana aikin waye. To a ƙaramar hukumar Ƙaraye nan dai akwai ciyaman. Shin har ciyaman ɗin ma yana aikin ciyaman?
A aikin ciyaman, yana aikin ciyaman, domin mu a mazaɓar Turawa fa, magana ta Allah, ciyaman sai dai mu tunatar da shi cewar Turawa na nan, domin an yi aikace-aikace a shauran mazaɓu, har yanzu Turawa bata amfana da aikin da ya kai ₦10,000 daga mai girma ciyaman. Amma ya kawo yanzu, banda aiki da aike, mu ba za mu iya lissafa a ɗan wannan takaitaccen lokacin da aka bani a ce na lissafa aikin mai girma injiniya, gaskiya abu ne mai wahala.
Ka ce da ya batar da shi ainihin sunan ciyaman.
A gaskiya sunan ciyaman ya ɓace mu a domin da yawa yaran sama da suke tare da shi sun fara bibiyar gidan memba, kuma muna marhabun lale da su, domin duk mutumin da yake kishin ci gaba, in abin buƙata dama a mara masa baya. Duk kuma muna kira da duk wani mutum da yake kishin Turawa, yake kishin ci gaban Turawa, da ya zo mu yi wannan tafiya ta mai girma memba, akwai alkhairi a ciki. Domin mu addu'a mu, insha Allahu 2027 in ya gama shekara 8 ɗinsa ya tafi majalisar tarayya, daga nan sai abin da Allah ya. Domin aikace aikacensa, kamar yadda nake da jaddada maka, aiki yake ba na kujerarsa ba, aiki yake na al'umma, aiki yake na ciyaman, aiki yake na ɗan majalisar tarayya, aiki yake na sanata, aiki yake na shugaban ƙasa. Wannan shaida ne ni.
Wato akwai wani mutum da na ji kwanakin baya yana magana cewa shi memba mutum ne wanda yake tun kafin ya hau kujera yake aikin alheri, sanadin ma wato sanadin ai hidimta wa mutane da yake, shi yasa ya nemi wannan kujera domin ya ci gaba da hidimta wa mutane. To kai me za ka ce akan haka?
Eh to, wannan mutum da ya faɗa haka ya faɗi gaskiya, domin ni ma shaida ne. Domin ni ɗinan da kake gani ina siyasa tun 99, ina cikin jam'iyyar PDP, ba mu taɓa raba jam'iyya da mai girma jagora Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ba. So da Allah ya kawo mu wannan karni na 2023, sai muka samu labarin cewa ga wani jajirtaccen ma'aikaci da yake tallafawa da mutane da dukiyarsa tun kafin Allah ya bashi dama. Muka ce waye ne? Aka ce domin Injiniya Ahmad Ɗan Gauraka, kuma yana neman dama da zai ci gaba da hidimtawa al'umma. Shine muka yi tattaki har gida, muka je muka same shi, muka nuna goyon bayan mu da shi. Hasali ma a daidai wannan lokaci na sai wani shago a gefen titi, ₦250,000 na siye shi. Na ɗauka na ce to wannan mutum, sakamakon ayyukan alkhairi da yake yi wa al'umma, Ni ma zan bashi gudunmawa domin a tallafa wa al'umma, a yaɗa manufarsa, ya mayar da shi shalkwatarsa. Na ɗauka na bashi kyauta. Kuma muka je unguwarsu, mata da yawa suna gama cewa idan ya zo su lailatul qadarin su ta zo gaskiya. Yawwa, mata wasu bahi ma suke ce kafin Allah ya kawo mu gidan jiya, tun kafin ya samu dama. Kuma yanzu Allah ya kawo dama ya zama, domin ka san an ce mai hali baya saba halinsa, baya fasa halinsa. Dama idan ka ga mutum da ₦10 yana iya bada ₦1, idan ya samu ₦100 zai bada ₦10. Haka idan ya samu ₦1000 zai iya bada ₦100. Haka daman take. To wannan niyyar ta alkhairi da yake tun yana ma'aikacin gwamnati ita ce take bibiyar sa, hisa kaga yanzu yake yin abubuwansa cikin kwanciyar hankali, yake yin abubuwa na farantawa al'umma, tun da daman ya riga ya saba, ba koya zai ba, aikin shi ne kurin ɗorawa ya ci gaba.
Masha Allah, wanda kira za ka yi a matsayinka na wakilin memba ga su ɓangaren da aka kusa manta da sunansu kamar yadda kake faɗa?
To, kiran da zan yi da shauran abokaina na siyasa kuma 'yan ɓangarori da dama shine mu dai ci gaban Turawa muke so, kuma duk wanda zai kawo mana ci gaba garinmu na Turawa muna alfahari da shi. Muna kira da shauran mutane wadda suke jin labarin alkhairin memba suke ƙoƙarin shigowa, ƙofa a buɗe take, su zo mu haɗa hannu da mu haɗa ƙarfi da ƙarfe yi wannan tafiya ta bawan Allah, akwai alkhairi a ciki. Kuma abun mamaki, abun da na manta ban gaya maka ba, akwai irin su wancanan kaɗin da nake gaya maka, sun zo sun tare gaban mai girma injiniya, sun gaya mai su ba su taɓa cin komai ba, ba su yi komai ba. Sun manta da ayyukan alkhairi dai mutumin wadda ka amfana da ruwan burtsatse da ya gyara, ka za ka amfana da makarantar da ya abun nan. Mu abun da muke so, idan mutum zai kalubalanci memba shine ya zo ya ce bai yi aiki na ci gaba ba. Iko wannan kyauta rabo ne, radda rabon ka ya rantse, insha Allahu memba yana sanar da kowa, zai wa kowa bakin gwargwadon abin da Allah ya hore mai. Saboda haka muke kira da kowa ya mai da wukarsa cikin kube. Memba na mutane ne, ƙofarsa a buɗe take, amma fa shi ba a cin da faɗa. Kwanciyar hankali ce take sa yayi abun da ma ba a zata ba, amma faɗa baya firgita mai girma memba, domin jajirtacce ne, gogaggen ma'aikaci ne sama da shekaru 35. Kaga yanayi na rayuwa ba irin wanda bai gani ba. Ka zo ka ce zaka buɗe mai ido ko wani abu, wannan bai taso ba. Amma idan ka zo da maslaha da harka ta ci gaba, ka nuna kai ci gaba kake so, dama akan wannan layin yake. Shine abin da muke kira da su da ala da annabawa, zuwa haɗa hannu a yi aiki tare. Idan mutum ya zo mun haɗa hannu, falillahi hamdi. Shi mu tarbiyyar da mai gidanmu ya mana memba shine mu zauna da mutane lafiya. Ɗan kirki shine baya zagin uban wani, idan kuma aka zagi ubansa ya rama, shine ɗan kirki. To mu ba za mu zagi kowa ba, amma kowa ya taɓa mu za mu taɓa shi. Shine abin da mu muka ɗau layi a kai.
Fatanka na ƙarshe?
Fata na na ƙarshe shine Ubangiji Allah ya ƙara wa wannan jajirtaccen jagora namu ƙwarin gwiwa da basira. Ubangiji Allah ya riƙo da hannayensa. Muna kuma ƙara jaddada godiyarmu a madadin al'ummar Turawa. Ubangiji Allah ya saka mai girma Injiniya Ahmad Ɗan Gauraka da alkhairi. Sadaka maganin masifa, wake ɗan wuri, damuna baki mugunta. Sai dai cikin wannan abubuwa dai, kamar yadda na gaya maka wani lokacin, ina jin kunya wajen in sake tuntuɓarsa kan wani abu, amma duk mai yi haka ce za ta kasance da shi. Muna ƙara godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da wani abubuwa da yake mana. Muna ƙara roƙonsa cewa idan Allah ya sake bada dama, mai girma Sarkin Turawa ya mai magana masallacinmu, idan dama ta samu muna nan muna buƙata. Sannan akwai makaranta mai ɗimbin tarihi wadda yake yanzu almajiran cikinta a waje suke kwana, makarantar Malam Aliyu Mai Diwani. Idan dama ta samu, mai girma memba, muna son a yi masa baranda domin gwagwarmaya da tiritiri da yake da wannan tafiya tamu. Muna son almajiransa su ne mana addu'a, shi ma yana yin bakin ƙoƙarinsa. Muna son idan dama ta samu, insha Allah, a zo a samu mai da baranda domin almajirai su samu kwanciyar hankali da abubuwan da ya kamata, tunda da darbejiya ce a gurin, wasu suka zo suka yanke mai saboda wasu dalilai dai wanda yake ba sai na faɗa ba. Amma muna fatan insha Allah a zo a share hawayensa, a mai da wannan guri ya zama baranda, almajiran mu samu wuri su kira kwanciya suna gabatar da karatunsu. Ubangiji Allah ya taimaki memba, Allah ya ƙaro mana ci gaba, Allah ya ƙaro mana haɗin kai a mazaɓar mu ta Turawa. Ubangiji Allah ya taimaki memba. Abinda za mu ce, injiniya go again, injiniya go again, insha Allah. Allah ya mana jagora.